Of the greatest Waga, Indomitable Sorrow, Haluta, Haluta, Haluta. I want to talk, I want to say, I want to confirm, Haluta emergency, emergency agency, agency Rigadu, Rigadu, du, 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 du.
Dakatar da shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa mai reshe a nan jihar Adamawa dai ya biyo bayan wani tsawon lokaci ne da aka ɗauka ba tare da an ga idanun shugaban ba. Duk da cikiyar da sauran ɗaliban suka ce sun yi, sun tabbatar da cewa dai shugaban nasu ya yi ɓatan dabo. To sai dai bisa la'akari da sashi na 9 na kundin tsarin shugabancin ƙungiyar ɗalibai a Najeriya, ta ba da umarnin aiwatar da makamancin abin da aka aiwatar a kan wannan shugaban. Muddin shugaban dai ya gaza aiwatar da wannan doka na sashi na 2 da ya ba shi damar ajiye mulkin idan ya ga ya gaji da ita. Hakan kuwa makamancin ɗayan sashin, wato sashi na 13, duk dai akan wannan batu na dakatar da shugaban. Yanzu haka dai an naɗa Comrade Hamza a matsayin sabon muƙaddashin shugaban ƙungiyar ɗalibai a Najeriya mai reshe a nan jihar Adamawa. Kafin ƙaddamar da sabon muƙaddashin dai, magatakardan ƙungiyar ɗaliban ya ko bayyana wa manema labarai dalilansu na dakatar da tsohon shugaban.
A sunana Usaku Gabriel Amos, ni ne magatakarda ɗalibai na Adamawa State. A dalilin taronmu a yau shine maganar president ɗinmu ya bar union, ya ƙyale union, baya wani aiki, ba komai, ba a ji daga wurinsa, za a kira sa baya ɗaukawa, amma kuma muna ji yana waya da wasu abokanansa. Kuma kaga wannan muna shugabancin ɗalibai ne, ga ayyuka daban-daban a gabanmu, kaga bayan mu ayyuka ne kaca-kaca, muna ƙoƙari mu yi aiki, amma kuma kaga in ba president abun ba zai motsa ba.
Kamar wani dalili kuke zargi ya sa ya sulale ya bar ku?
To gaskiya na farko dai zai iya yiwu maganan biyan bukatansa ya yiwuwa, shi yasa zai iya yi. Mun neme shi sama da kasa mu fahimta mene yake faruwa, ba wani abun da gamshashe bai fito ya gaya wa kowa ba, shi kawai ya kwanta kwana ne.
Comrade, za a iya zargin ƙungiyar ku da son tada wata husuma. A baya can kun dakatar da shugabanta da aka fi sani Nuruddin, sai gashi wannan karo ko kun sake dakatar da wani, ko dai akwai 'yan kashe mu raba ne a cikin ƙungiyar ne?
Eh to, a cikin wannan ƙungiyar da kake kallo shine maganan kashe a raban nan babu shi. Mun hana wannan karo, an saba yi, amma wannan karo mun hana. Mun iya ƙoƙarinmu mu haɗa kanmu a ce mun yi abun da ya kamata, ba mu yi irin na baya ba, amma mun sa abubuwa ayyuka daban-daban a gabanmu wanda muna so a ce ayyukan ɗin nan an riga da an gama shi. To amma kaga ayyuka bai gama ba, shugaban da karan kansa ma ya kwanta kwana, baya nan, ba wanda ya san ina yake. To kaga bara a ci gaba haka ba. Kuma kaga ƙungiya ne tana da tsarinta, tana da ita constitution ɗinta wanda dole ne sai an bi ta, sabili da dukanmu komin ya son zuciyarmu dole sai mun biyewa duk wani abun da aka rubuta a takardar nan, sabili da mun zo mu biye shi ne mu yi aiki mai kyau ma ɗaliban Adamawa State.
Akwai wani zargi da kuke masa na yin kwanciyar magirbi da kuɗin ƙungiya ne, ko kuwa a'a ba ku iso wannan matakin ba?
Eh, a tsarin yanzu kan muna jiransa sai ya fito. Akwai tambayoyi daban-daban, akwai kwamiti wanda su za a sa su, su ne za su yi. In har ya yi kwanciyar magirbe ya kwanta kwana, su ne za su sani. So daga baya za a fito, za a yi magana. In ya kwanta kwana da wani tsarin a kuɗin ɗalibai, duk da haka za a fito.
Shi ma a nashi jawabi sabon shugaban ƙungiyar ɗaliban da aka naɗa ya yi jawabi ciki ma har da batun wasu matakai da za su ɗauka na naɗa wasu kwamitoci na mutum 5 da za su binciki tsohon shugaban don tilasta masa bayyana a gaban sauran kwamitoci domin gabatar da bincike da aka saba.
Sunana Comrade Hamza Usman Hassan, ni ne mukaddashin shugaban ɗalibai na jihar Adamawa. Dalilin da ya sa na karɓa, kamar yadda constitution namu ta tanadar, in shugaba ya akwai satin wannan da baya nan ya kai watanni 3, kimanin wata 3 baya nan, ba mu ji daga gare shi. Akwai dokan da ta bayar da kuma damuwa da student suka shiga. Ba shugaba, ƙungiya ta saya, esco sauran executive sun yi ina shugaba yake ba san inda yake ba.
Aka zo aka zauna aka yi NEC meeting, wanda ran 27 da ya wuce, shekaran jiya, aka yi NEC meeting, aka zantar da decision na ƙungiya wanda ƙarƙashin section na constitution na ƙungiya.
Dama kai ne mataimakin shi?
Ni ne mataimakin shi.
To, za a iya cewa ka dubi abubuwa da dama da suka faru, dukkanin shugabanninku dakatar da su ake yi, sai gashi kai kuma ka zo ka shiga sabon zuwa. Me kake tunani zai faru kai kuwa?
Eh, to, ni na ga duk wanda aka dakatar da shi ai da dalili. Ba shugaban da aka taba ce a cikin wanda suka wuce wanda ake maganan yawanci ana dakatar da shugaba, ba wanda aka taba dalilin aka dakatar da shi haka kawai. Kowane shugaba da dalilin da aka dakatar da shi. Rashin dole akwai abun da ya yi, kuma ba da za kana shugaba kai wani abu ka ce a ƙyale ka.
Da yake an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba, kai ma kana ga za ka bi sahun waɗanda aka dakatar ko akwai sauyi da za a samu a ɓangaren ka?
A insha Allah akwai sauyi sosai da yawa, sauyi da yawa. Kamar in ka duba kaga jiya na karɓar shugabancin wannan kungiyan, in ka duba kalla yau an fito ana aiki, kuma na ma student na Adamawa alkawari cewa nan da sati 3 insha Allah za mu commissioning, za mu wannan na sakatariyan nan wanda tun 2020 ake faman gina sakatariyan nan, amma ni na alkawari a cikin sati 3, sati 3 bai wuce sati 3 ba, zai zama maganar sakatariyar NUAS zai zama tarihi.
Kai ina ka samu ƙarfin kammala wannan sakatariya da ka shigo kwana 3? Akwai yiwuwar watakila baka san halin da asusunku yake ciki ba, sai gashi ka ce ka ɗauki nauyi kana kammala, ko daga aljihunka kake yi?
With the support na ESCOS, wannan mu ɗalibai da kuma wani abun da muka samu, mu za mu yi ƙoƙari mu ga mun tara abun da muka samu mu kaddamar da ita ko da a cikin aljihunmu ne.
Yanzu an baiwa sabon tsohon shugaba wa'adi ya bayyana kansa domin kare kansa daga dukkan wasu zarge-zarge. Me kake ƙara bayyana wa al'umma kan wani kwamiti watakila da za ku haɗa na kiranye ko kuma wani abu makamancinsa?
Eh, kwamiti za mu yi selecting five men committee wanda za su je. Wannan dakatar da shi muka ce aka yi. In ya dawo ya wanke kanshi, akwai yiwuwar na je gefe sake ya dawo shugaba. In dai ya dawo ya wanke kanshi, don mun dakatar da shi muna bukatan shi zo ya bayyana ya faɗa ma panel gashi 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 abin da in ya zama na bai da in ya zama yana da gaskiya, that's all, zai dawo ya ci gaba da mulkin ƙungiyar.
Amma menene kaɗan daga cikin babban zargin da kuke masa?
Eh, gaskiya babban zargi shine yayi wata 3 an daina ji daga gare shi.
Abin dai jira a gani a nan shine yadda tsohon shugaban zai bayyana a gaban wannan kwamitoci da aka naɗa domin bambance aya da tsakuwa.